آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka, wannan gari namu na Yawuri, Allah ka ɗaukaka martabashi. Ya Allah, wannan garin namu na Yawuri, Allah ka ɗaukaka martabashi. Ya Allah, shugabanninmu, iyaye, sarakuna da malamai da manyan 'yan kasuwa da dattijawa na garin Yawuri da ka karɓi rayuwarsu kafin wannan rana, da wayanda za ka karɓa yau, muna roƙonka ya Allah, da wayanda za ka karɓa nan gaba, Allah ka haɗa su da gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka kula musu da gidajensu. Ƙasar Najeriya, Allah ka yaye muna bala'in da ke fuskantar ta. Mu kuma al'umma ƙasar Yawuri, Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu, ka ba mu ikon ciyar da ƙasar Yawuri gaba ta hanyar ilimi da zama lahiya da siyasa da noma da kiwo. Ka ba mu ikon ilmantar da ƙannanmu da 'ya'yayenmu da ke tasowa a cikin wannan ƙasa. Kafin wani abu, na so a ce 'yan siyasan mu sun halarto, musamman wayanda a cikin wannan gwamnati. Ni ina so in gaya musu cewa wallahi garin Yawuri na bin su bashi mai yawa, ta gefen ilimi, ta gefen aiki, ta gefen kula. Baya cikin siyasa sai wanda ya yi ridda ga wani fati a zo a bashi mota ko mashin. Ƙasar Yawuri ita ake ne, mai kun kai mata 'yan siyasa ƙasar Yawuri? Kiran ga kuma da nake yi tun daga fagaci har ƙasa, duk wanda ya san ana cin gajiyar siyasa Kebbi da shi, don girman Allah ya zo ya nuna muna me ya yi, ko ga ƙasar Yawuri, ko ga masarauta, ko ga dattijawa, ko ga malamai. Gashi ma mafi yawan ku ban gane ku wajen taro yau na rufe makarantu ba. Mai yawa kuna can kuna naku tarurruka. Ku sani ba mu da buƙata ga mashin mashin ɗinku. Abinda muke buƙata gare ku, ku ji kunya, ku ji tsoron Allah, ku zo ku wa ƙasar Yawuri abinda sarkin Yawuri zai ce Allah ya muku albarka. Muna da makarantu, ya ku jama'a, ba a taɓa samun lokacin da garin Yawuri ya koma baya kamar wannan lokaci ba. Wallahi dole mu gaya muku, wallahi dole mu gaya muku. Allah ya sa murya gata wata kai wajen fagaci da na ƙasa gare shi. Ko sisi ba mu buƙata, amma ku sani ya ku 'yan siyasa Yawuri, wallahi yau babu wani titin da adda riga mai kyau ta yage. Duk titunan Yawuri na yawace su. Babu wata makaranta da ba ta son taimakon ku. Babu wani abu na ilimi na ci gaban ƙasar Yawuri da kun ka taimaka ma. Dole fa gaya muku, in an ƙyale to ba kyauta ba, in an tsine muku an yi laihi. Ba mu tsine muku, sai dai mu ce Allah ya muku albarka. Amma ku sani, wallahi addu'ar da za mu yi, za mu yi muku addu'a ta Allah ya ƙara muku ci gaba idan kuna son ci gaba al'umma Yawuri. Idan ba ku son ci gaban al'umma Yawuri, to Allah ya sa ku sauka lahiya lau, ya kawo mana masu ƙaunar ci gaban Yawuri da al'umma ƙasar Yawuri su jagorance mu. Babu ruwanmu da fatin da suke yi, da ɗan PDP, da ɗan ACC, da ɗan PRP, da NLC, da ɗan LG. Mu wanda a ɗan siyasa na ƙwarai wanda ya gina muna al'umma shine muke nufi. Ba mu da ƙiyayya da kowa cikin ku, kowa Allah ya taimake shi, amma namu wanda ya kula mana da ƙasar Yawuri. Sannan ku sani, ya ku 'yan siyasa Yawuri, muna da makarantu. A da idan ana siyasa za ka ga wani ya je ya gyara asibiti ko kuma ya gyara wata islamiyya ko a tashi taro. Ni ko da yake ban sani ba, akwai ɗan siyasar da ya turo mana 200,000 cikin wani taro? Na tabbatar da ba ku damu da mu bayan siyasa Yawuri, ba mu da kima cikin zuciyoyinku, amma mu kuna da kima a cikin zuciyoyinmu. Shi yasa in kun zo muna komawa kanku. Amma ku ji tsoron Allah, radda zai ba mu shawara mu hita batunku mu kama wasu.
Ku ji tsoron Allah, kada mu san ciwon kanmu, mu hita batunku, mu kama wasu. Wallahi tallahi, ya ku 'yan siyasa Yawuri, kuma ni zan ci gaba da gaya muku irin wannan magana duk inda munasaba ta samu. Babu mai iya rayar da ni ko kuma ya cutar da ni da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai kaddarci ya same ni ba. Wallahi makarantar masarautar ƙasar Yawuri ba ta ƙaru da ku ba irin yadda ya kamata a ce ta samu ƙari. Wallahi malaman addinin ƙasar Yawuri, wallahi ba su ƙaru da ku ba kamar nada. Ai yanzu kuke jin ana cewa Alhaji Musa Garkuwa, ai hili ne ya basuwa kuma ya ba da kaso mai yawa, kuma yana nan da hannun jari cikin makarantar. Akwai wanda ya makaranta nan kasuwar Kambari, ko ba haka ba? Akwai babanmu Alkali ya yi, amma duk ya kamata su ƙara. Don ka yi makaranta guda ba shi kenan ka ƙara yaƙin ba. Amma su wayanga da sun ka gina muna makarantu, ku sani muna musu addu'a ta alkhairi, kuma muna muku na cewa Allah ya sa ku zama na ƙwarai. In ba na ƙwarai za ku zama ba, Allah ya saukar da ku lahiya, babu bincike, babu haɗuwa da 'yan bandit, amma dai ku zauna gida ku huta. Allah ya kawo masu ƙaunan masarautar Yawuri da masu ƙaunar al'ummar Yawuri su jagorance mu, ko ɗan wani gida suke, ko 'yan gidan wane ne, su zo su jagorance mu jagoranta. Amma wallahi abin kunya ne ku zo ku ban mu nan da iyayenmu maza da iyayenmu mata, ana karatun Ƙur'ani, ana tarbiyyar yaran da za su kaɗa muku ƙuri'a su tura ku Birnin Kebbi ko Abuja, ku walakanta yaran nan. Wallahi ba ku kyauta ba, wallahi tallahi ba ku kyauta ba. 'Yan siyasar ƙasar Yawuri, wallahi ba ku yi abin da aka zaɓe ku don shi ba. Ya Allah, ka taimake mu, ka ji kokenmu. Wanda ka gyarawa, Allah ka bashi ikon gyarawa. Wanda bai gyarawa, Allah ka saukar da shi lahiya, ba transfer mummuna, ba mummunar bincike, ba ciwo, ba hawan jini, ba shuga, amma dai ya zauna gida masu amfani su kai. Ya Allah, ka taimake mu, ka biya mana wayannan bukatoci namu. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, iyayenmu da annan da rai, tun daga mai martaba su Wambai, suwa ga wani dattijo can daga cikin dattijawanmu, ga alkali su walin shi Malam Abubakar Yusuf, Allah ya gafarta ma babanmu Malam na Taraba da sauran dattijawa da suka rasu. Muna da su Muta, muna da su Rukubu, muna da su Tukura, muna da dattijawanmu da dama sun rasu. Allah ka haɗa su da gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta, Allah ka karɓi bakuncinsu, ka haskaka musu kushewarsu. Wayanda adda matsaloli cikinmu, Allah ka yaye. Wayanda ba su da, Allah kada ka sa su cikin matsala. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka tausaya muna. Muna da miyagun laihuka da muke aikatawa, Allah ka ba mu iko mu tuba. Allah ka haɗa hankulanmu, Allah ka sa mu fahimci juna. Abinda ya matse muna, Allah ka yalwata. Abinda ya kuce muna, Allah ka jawo mana shi, kuma ka sauƙaƙe mana hanyar kama shi. Iyayenmu mata, Allah ka zaunar da su lahiya da iyayenmu maza. Ya Allah, iyayenmu mata, Allah ka zaunar da su lahiya da iyayenmu maza. Matan musulmi, Allah ka ba su haƙoƙin da ya cancanci mazajensu su ba su. Mazan kuma, Allah ka ba su haƙoƙin da ya cancanci matayensu ba su. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allah ya karɓi addu'an malam.